Fadar gwamnatin Amurka, inda ta ce tana duba wani rubutaccen sako daga Iran wata Pakistan ta gabatar mata, inda kuma rahotanni suka bayyana cewa Iran dai ta yi tayin buɗe mashigar Hormuz domin kawo ƙarshen yaƙin gaba ɗaya, sai dai za a jinkirta yarjejeniya kan ayyukanta na nukiliya. To, Malam Shamilu, ya ka kalli wannan batu da aka ce fadar gwamnatin Amurka ta miƙa wannan rubutacciyar wasiƙa? Shin kana ganin cewar Iran ta haƙura ne daga wannan ƙudirin nata ko kuma tana neman sulhu ne?
A'a, ba zai zama Iran ta haƙura ba ko kuma wato wani abu ne wanda a iya cewa kama da miƙa wuya. Wannan ba abin ba haka yake ba. Idan ba a manta ba, makon da ya gabata shi shugaba Trump ya yi magana cewa wato ya dakatar da duk wata tattaunawa ta zaman lafiya tsakanin Iran da Amurka har sai lokacin da ta Iran din ta nemi Amurka da buƙatar a zo a sake tattaunawa. Kuma an tafi ma ana shirye-shirye a Islamabad a Pakistan. Kin ga ya kirawo shi Jared Kushner da Witkoff cewa su dawo, an dakatar da wannan tattaunawa tsakanin ita Iran din da Amurka. To, kamar yadda Iran din suke magana ko kuma kamar yadda kowa ya sani, Fatima, kusan Amurka tare da shawarwarin Isra'ila su ne suke kawo tsaiko da bukatu waɗanda suka saba da hankali, wanda ya sa ita Iran din har yanzu ta ƙi yadda da ɗaya daga cikin bukatunsu. Domin duk buƙata ɗaya ta Amurka, idan Iran ta amince da ita, Fatima, to wannan abin ba za ki raba shi da miƙa wuya da saranda ba ga Amurka ita Iran ɗin ta yi.
Duba da cewa bukatun bukatu ne waɗanda ba za ta iya ba.
Bukatu ne wanda suke ba zai taɓa yiwuwa Iran ta yadda da wannan bukatun na Amurka ba. Kuma ita kanta Amurka ta sani cewa idan har da irin wannan salon za ta tafi kuma ta tsaya akan wannan muradai da bukatun nata, yana da wahalar gaske a iya kaiwa ga wani matsayi da za a samu fahimtar juna tsakanin Amurka da ita Iran ɗin. Saboda ko a yanzu kin ga Amurka bata sauya daga tsari ko layin da take batun a baya na yadda take ƙoƙarin tirsasa Iran amincewa da bukatunta guda 15, wanda ita kuma Iran ɗin ta sa kafa ta yi fancakali da su, kuma ita ma ta kawo nata waɗanda yana da wahalar gaske Amurkan ta iya yadda ta karɓe su ta implementing ɗinsu don a kai ga samun wata yarjejeniya wadda ta
To shi wannan zaman sulhu da ake ta ƙoƙarin ganin an zauna ɗin, zaman sulhu ne wanda za ake so a kawo ƙarshen wannan abin da yake faruwa tsakanin waɗannan ƙasashe biyu?
E, zaman sulhu kamar yadda ita Iran ta nema. Ita Iran dama ko a lokacin da ake ƙoƙarin zuwa a tsagaita wuta, Iran ta ce ba wai tsagaita wuta ne ita babban muradinta ba. Abin da Iran take nema shine a zo a zauna a yi yarjejeniyar cewa ba za a ƙara farmakan Iran ba, ko Amurka ko Isra'ila, babu wanda zai ƙara ƙaddamar da hari a kanta.
Wato kowane ƙasashe, kowace ƙasa ta dakatar da wannan.
Su daina, kuma a sanya hannu cewa ba za a ƙara ƙaddamar da yaƙi a kanta ba, saboda ita ma ƙasa ce mai cikakken 'yanci da iko kamar kowace, kamar sauran ƙasashe na duniya. To saboda haka ita kuma Amurka sai take son dai wato a dawo dai kawai a tsaye da wuta, a ci gaba da irin tattaunawa nan da ake yanzu, wanda kuma ita Iran dama abin da take gudu kenan, abin da ta san zai faru kenan. Idan an ce a zo a tsagai da wuta, kawai za a zo a yi ta zuwa ana hawa teburin shan shayi ne, Amurka ta ce kaza, ita Iran ɗin ta ce kaza, a daidai lokacin da Amurka da Isra'ila suke buying time, suke ƙara rearming kansu, suke ƙara gyara ɗamarar su, suke ƙara mai da hannunsu kan kunaman bindiga. So da haka babu wani abu da za a iya samu wanda ya daidai da hankali ko zai iya kaiwa ga a ƙarshen rikicin a yanzu, a yanda ake tafiya a yanzu, saboda ita Amurka ba ta ma nuna da gaske take ba. Saboda ba yadda za a yi a ce ƙasa mai cikakken 'yanci, ƙasa wadda take kusan in kika ɗauki a tarihi ma kusan ta kaka ce ta girma Amurka da kusan shekara dubbai. Saboda haka kin ga akwai tazara ƙwarai da gaske tsakanin su. Kuma a zo a ce wannan ƙasar da iliminsu da wayewarsu da ci gabansu da technology da suke da shi, a ce wai dole sai an zo an mai da su wato sun zama kamar bayi, an mai da su lokacin mulkin mallaka, kin ga ba zai yi ba.
To kaji kalaman shi kuma sakataren harkokin wajen Amurka a wata tattaunawarsa Inda Rubio ya bayyana jagororin Iran da cewa dukkaninsu masu tsatsauran ra'ayi ne.
E, dama ai a gurin Amurka, ba shi Rubio kaɗai ba, a gurin Amurka.
Wato da haka ake Iran
suna kallon Iran a matsayin masu tsauran ra'ayi. Kuma kin ga wannan ya nuna cewa abinda muka ta faɗa a baya tun kafin a fara yaƙin kusan ya tabbata. Tsarin mulkin Iran tsari ne wanda system ne yake tafiyar da shi, ba ɗan adam ba. Saboda haka idan da a ce mutum ne yake tafiyar da tsarin Iran ba system ba, daga sanda aka kwana 40 ana yaƙin nan zuwa yau, da an lalata tsarin gabaki ɗaya, mulkin ya koma kan hannun 'yan barandan Amurka wanda za su yi biyayya da dukkan muradai da bukatun Amurka. Amma kin ga har yanzu babu wani sauyi da aka samu, har yanzu babu wani canji da aka samu wanda ya daidai da bukatu ko muradin Amurka. Yau idan kika kawo da wani mutum ɗaya da ke kallon ya fi kowa tsauran ra'ayi a tsarin gwamnatin, zaki ga wanda zai zo gaje shi ya fi shi tsauri. Kusan abin da tsohon shugaban hukumar leƙen asiri ta Amurka ke magana kenan, cewa wato kashe manya-manyan shugabannin Iran da ake yanzu ana kallon su a matsayin masu tsaurin ra'ayi. To daidai yake da kana wato kauda mai tsaurin ra'ayi guda ɗaya ne kana ƙara kawo guda 1000.
Tofa.
Saboda haka ba yadda za a yi wannan mahukuntan Iran a yanzu su zama sun miƙa kai.
Wato suna kallon kamar idan aka kawo da waɗannan masu tsatsauran ra'ayin, wasu da za su hawo
su dawo su mai gurbin su sun fi su. To ki ɗauka mana, ai Ayatullahi Ali Khamenei, ai ana kallon sa a matsayin shine murfin randar da duk lokacin da aka kawo da shi randar ta zama babu.
Har suka zo suka kawo da shi.
Amma me ya faru? Wannan ɗan nasa da ya gaje shi, ko kusa ko nesa,
za a iya cewa ma ya linka
shi. Mutum ne mai tsaurin ra'ayi da zafin aƙida. Ko babu yadda za a yi su ba da wuya, su ba da kai bori ya hau, su miƙa kansu ga Amurka, ko me za a yi, ko za su ƙare. Saboda haka kin ga kenan yana da wahalar gaske wato a kai ga wata matsaya yanzu tsakanin Amurka da ita Iran ɗin ta yadda za a iya kai cewa an zo an samu fahimtar juna, an kai ƙarshen rikicin, saboda babu yadda da aminci a tsakanin ƙasashen guda biyu. An shiga yarjejeniya haso biyu da Amurka, kafin a fito daga ɗakin yarjejeniyar Amurka ta ƙaddamar da hari akan Iran.
Ba a cimma wani sakamako ba.
Ana ta ƙoƙarin yadda za a yi a kawo ƙarshen rikicin ta hanyar laluma da salama, Amurka kuma ba wannan ta zaɓa ba. Kuma abin da Iran take magana shine idan har ana son a kawo ƙarshen wannan rikicin, akwai abubuwa guda biyu da dole sai Amurka ta daina yin su. Abu na farko shine inda Amurka ta koma ta rufe Hormuz, ta tashoshin wato ruwan Iran gabaki ɗaya, ta yadda babu shiga babu fita ɗin nan, zama cewa Amurka ta janye daga wannan gurin.
ta buɗe
Na ɗaya kenan. Na biyu, irin wannan kalamai da Amurka suke yi na tunziri da ƙoƙarin nuna tirsasawa akan Iran, Iran tana ganin cewa dole ne Amurka da gaske take tana son a kawo ƙarshen rikicin nan da wuri, dole sai an dina wannan abubuwan. A daidai lokacin da ake tattaunawa, shi shugaba Trump zai fito ya faɗi wani abu saɓanin abin da ake tattaunawa din. Ya fito ya surutu, ya fito ya ƙaraji, ya nuna gazawa da raunin ita Iran din, a daidai lokacin da su kuma ana gefe guda ana lallashin su su koma a zo kan teburin sulhu. Saboda haka wannan wata ɗugungun ɗuma ce shi shugaba Trump ya ɗauko, wanda kuma yanzu yana neman yadda zai ya fita, amma babu hanyar fita. Idan kika duba za ki ga ko shugaban gwamnatin Jamus abin da ya faɗa kenan, ya ce Amurka ta ji kunya, Amurka ta shiga rikicin da a yau tana neman yadda za ta fita, ta rasa hanyar da za ta fita. Kuma Iran ta kunyata Amurka, kuma Iran ta nuna duniya cewa yadda duk ake tunanin ta, ake kallon karfinta, ta wuce nan, za ta iya kare
Kuma ta ƙi cire waɗannan buƙatun.
Kwarai da gaske, ai ba zai yi
Da har yanzu ita kuma Iran ɗin ta ƙi karɓar su.
To ai idan Iran ta karɓi ɗaya daga cikin waɗannan buƙatun na Amurka, Fatima, daidai yake da Iran ta ɗauki kanta ta miƙa wa Amurka, ta miƙa wuya, ta yi saranda.
To kuma har yanzu tana kan bakarta.
Wanda kuma abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. In kin ga wannan abin ya faru, to an wayi gari ne duka wa'annan mutanen masu alkyabba da wannan rawanin babu su, duk sun ƙare. Amma as long as suna nan suna rayu, suna da wannan aƙidojin, suna kan layi na yadda aka yi aka kafa manufofin Iran din akai, zai yi wahalar gaske su iya amsa ɗaya daga cikin bukatun Amurka. Abu ne mai wahalar gaske, ni ban garar da za a amsa wannan bukatun ba.
To kuma ga bari dai kafin lokacin ya cin mana, bari mu dan shafi wannan labari inda rahotanni daga Ghana ke cewa gwamnati ta kawo ƙarshen tattaunawa da Amurka kan tallafin kiwon lafiya.
Ta wani salo ne Amurka take amfani da shi na ban gishiri in baka manda. Kuma idan kika duba za ki gane ba ita kace ba ita kadai ba ce ƙasa da ta yi rejecting wannan offer ta Amurka. Irin Kenya ta yi, Afirka ta Kudu ta yi, Rwanda ta yi, ina ganin Zimbabwe ta yi, da sauran ƙasashen gabashin Afirka.
Saboda abin da ake magana shine Amurka za ta ba da wani ƙunshi ne na tallafi na lafiya ko na tattalin arziki ko na tsaro a daidai lokacin da take son a ba ta full information na mutanen ƙasar ko abin da ke da alaƙa da lafiyar mutanen ƙasa, wanda wannan su suna gani a matsayin in an yi haka kamar cin amana ƙasa ne, kuma sun saryar da kimarsu da darajarsu saboda wulakantaccen riba. Wannan shine dalilin da sake ga su ƙasashe da sun yi rejecting. Kuma kin san wani salo ne shi shugaba Trump ya zo da shi, saboda ya zo da wasu sauye-sauye waɗanda kusan ba a taɓa ganin irinsu ba. Na farko, duk inda Amurka take shiga ta ba da tallafin lafiya ko tallafi na tsaro, musamman hukumomi na Majalisar Ɗinkin Duniya, duk Trump ya cire Amurka daga wannan gurin, ta yadda ba yanzu Amurka ba ta iya ba da kuɗinta a kan abin da ya shafi lafiya. To saboda haka sai ke kallon zai amfani da wannan dama, tunda ƙasashe da dama sun dogara da taimakon da suke samu daga Amurka ta wannan ɓangaren. To bari a kwaɗaita musu cewa za a ci gaba da ba su tallafi ko taimako wanda ya daidai da wannan, amma kuma ga bukatun Amurka. To bukatun kuma sun yi daidai da ka ɗauki kanka ne kawai ka miƙa Amurka sai da Amurka ce da kai ta fuskar lafiya, ta fuskar abin da ke da alaƙa da tsaro ma na cikin ƙasarka da sauran da kula da lafiyar al'ummarka. Saboda haka shi sake ƙasashen suna janyewa, suna ganin cewa ba za su iya da wannan buƙatar ta Amurka ba, saboda buƙata ce wadda take kunshe da son rai da son zuciya da kuma zalunci a ciki.
Kuma ba ƙasa ɗaya take wannan ba, ya za ka kusan yawanci ƙasashe duk suna fama da irin wannan barazanar ta.
Ƙwarai da gaske, musamman ƙasashen mu na nan Afirka, saboda su ne suka dogara da Amurka da kusan kashi 75 cikin.